A yayin da tauraron mawaƙi Hamisu Breaker ke haskawa, al'umma da dama na jiran furta matsayinsa na gaba, ma'ana matar da zai aura. Wanda tun a shekarun baya an sha tambayar Hamisu Breaker, shin a abokan sana'arka ta waƙa da fim kana da wadda zaka aura? Mawaƙi Hamisu Breaker ya bayyana cewa matar da zai aura ba ta da alaƙa da fim, balle waƙa. Amma sai ga sha 'yan kwanakin nan bayan lokacin da tauraruwar mawaƙin ke haskawa, ana ganin sa tare da jerin gwanon 'yan matan fina-finan Hausa, wanda har a ciki ake zargin ko akwai wadda sai aura. Sai ga shi a 'yan kwanakin nan ana yawan ganin hotonsa tare da jarumar fina-finan Hausa Bilkisu Shema, wanda ita ma a shafinta akan ga tana sanya hoton Hamisu Breaker. Hakan ce ta sa mutane ke sanya alamar tambaya, wai shin menene gaskiyar alaƙar da ke tsakanin Hamisu Breaker da jaruma Bilkisu Shema? A wannan lokutan ne dai alaƙar tasu ta ɗauki wani sabon salo, wanda hakan mutane da dama ke cewa lallai da walakin gora a miya, bisa irin yadda aka ga shaƙuwarsu ta yi ƙarfi a wannan lokaci. Hakan ce ta sa wasu ke zargin akwai soyayya tsakanin Hamisu Breaker da jaruma Bilkisu Shema. To shin ko menene gaskiyar wannan lamari? Idan dai masu kallo da sauraron mu basu manta ba, mawaƙi Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin matasan mawaƙan Arewa, musamman ma wanda ya fito daga nan jihar Kano, wanda suka yi shura wurin yin waƙen soyayya. Hakan ce ta sa tauraruwarsa ta ɗaga zuwa ɗan lokaci da wata shahararriyar waƙarsa da ya yi ta Jaruma, wanda ta samu karɓuwa cikin ƙanƙanin lokaci, kamar yadda Hamisu Breaker ya roƙon Allah ya sa daga cikin waƙoƙinsa ya samu wadda za ta yi shura ta kuma ɗaga likkafarsa. Sai gashi a iya cewa Allah ya karɓi roƙonsa tun bayan kammala watan azumin Ramadan, lokacin ana cikin lockdown, a gano matan aure na rera waƙarsa tare da yin rawa a gaban mazajensa. To shin ko menene gaskiyar zargin da ake na ƙulluwar soyayya tsakanin mawaƙi Hamisu Breaker da Bilkisu Shema? Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu domin jin gaskiyar bayanin. Kada ku manta, ku danna subscribe, ku yi liking, sannan ku yi sharing ɗin abin da muka ɗora. Mun gode.